Labaran yau daga Asra 24 TV, gaskiyar zance. An tada jijiyoyin wuya a Majalisar Dattawan Najeriya domin majalisar ta bayyana cewa an rasa inda aka kai naira tiriliyan 210 da aka sa a asusun kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL. Kwamitin Majalisar kan lissafin kuɗaɗen gwamnati ƙarƙashin jagorancin Sanata Ali Wadada ya ce dole ne NNPCL ta dawo da waɗannan kuɗaɗe zuwa asusun tarayya bayan gano cewa ba a bayyana yadda aka yi da su ba. Binciken da aka gudanar ayyukan kamfanin a shekarar 2017 zuwa 2023 ya nuna akwai naira tiriliyan 103 da aka kashe su ba tare da cikakken bayani ba da kuma naira tiriliyan 107 da ake bin kamfanin bashi. Sai dai abin da ya fi tada hankali shine yadda shugaban kamfanin Bayo Ojulari ya kasa bayyana a gaban kwamitin domin kare kansa. Sanata Wadada ya bayyana yadda bayanan da NNPCL ta gabatar da su suna cike da saɓani da rashin daidaito. Kuma majalisar ba za ta yi shiru ba har sai an gano inda kuɗaɗen suka shiga. A yanzu haka ana jiran martani daga hukumomin da abin ya shafa domin tambayar da ake ci gaba da ita ita ce ina aka kai naira tiriliyan 210 kuma waye zai ɗauki alhakin cikin wannan gurbi mai ban mamaki. Daga ƙetare kuma, rahotanni daga Burtaniya sun nuna cewa an samu fargaba mai ƙarfi cikin tawagar masu goyon bayan Starmer, shugaban jam'iyyar Labour, cewa matsayinsa na shugaba na iya shiga haɗari nan da nan. Bayan sakamakon siyasa na baya-bayan nan, akwai wasu 'yan jam'iyya da suke tunanin lokaci yayi da za a nemi sabon jagoranci. Sai dai magoya bayan Starmer na cewa ba lokaci bane na canjin jagora, suna mai cewa shugabancinsa ne ya dawo da martabar Labour kuma yana da damar ci gaba da zama shugaban jam'iyya. A halin yanzu dai babu wata takamimiyar sanarwa daga jam'iyyar game da yiwuwar ƙalubalantar mulkinsa. Amma masu lura da lamuran na cewa alamar rikici a cikin gida na iya zama babban ƙalubale ga jam'iyya kafin babban zaɓen gaba. Wannan su ne labaranmu na yau daga Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni taku Mardiya Ahmad. Ku kasance da mu.